Harshen ne za ka gani a cikin jami'o'in duniya ana ba da darussa akan harshen Hausa. Sai ma kaga dan China yana Hausa, billahi lazi ko munan sai ta yi daidai ƙoƙarin shi ya iya harshen nan na Hausa. Kaji Hausa malam gaya. To kaga kenan ai ba ja a nan, wai kare ya mutu gonar kura. Ka malam, kaga ko nan haka biyo bayan ƙaddamar da matakin soke dukkanin jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar, kaga ai tsohon shugaban ƙasar Nijar General Salihu Jubbo, jagoran jam'iyyar PJP Dubara, bai tsaya yin wata wata ba, ya ba da kai, ya nuna amincewarsa, ya nuna goyon bayan shi ga wannan ɗaukar mataki da aka yi akan jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar. Jaridar Le Canard en Furie ta ce a wani abincin jinawa ne ga shi General Salihu Jubbo ya wakana ƙwarai ko, saboda ganin cewa nan take wato da wannan mataki ya fito, Salihu Jubbo ya ba da umarnin cewa a liƙe babbar cibiyar jam'iyyar ta PJP Dubara, jam'iyyar da yake shugabancin, kuma ya ba da umarnin cewa duk wata alamar tutar jam'iyyar a daidaita, a cire ta ko kuma a goge, tunda dai an riga an ba da umarnin cewa a dakatar da harkokin jam'iyyun siyasa. Salihu Jubba ya ce shi ya amince kam 100% ya ba da goyon baya. Nan haka kuma ga ma a jaridar Le Courrier, inda marubucin labarin kasahi akan Kanal Abu Uban Dawaki ya yi amai ya lashe a wannan makon, bayan da a makon da ya gabata jaridar ta bugo labarin kasahi da sukar ba gaira ba sabai akan Kanal Abu Uban Dawaki, biyo bayan sauke shi da aka yi akan matsayin babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan duwaniye. Labarin ya yi ta yawo a kafofin sada zumunta da réseaux sociaux. To ganin cewa labarin cin kanzan kurege ne, shi Kanal Abu Uban Dawakin sai ya shigar da ƙara a gaban kotu domin kotun ta ƙwato mishi hakkin shi. Ya kai ƙarar marubucin labarin. Daga nan ne fa wasu 'yan uwa dangi suka yi ta kai kawo a gurin Abu Uban Dawakin domin ba shi hankuri da neman sulhu a gurin shi. A cewar waɗansu majiyoyi, duk wanda ya haɗe taɓarya ai dole ya kwana tsaye. To da yake ƙasar shi Abu Uban Dawaki mutum ne mai dogon tunani da tsinkaye da tausayi, ya amince musu zai janye ƙarar. To amma da sharaɗi, ya ce sharaɗin cewa sai in ita jaridar ta bado bayani a fito wata ta gaba ta ƙaryata wannan zancen da ta rubuta, tun da ƙarya ce, ka nemi gafara gare shi, ka nemi gafara ga iyalin shi. A cewar waɗansu majiyoyi tabbatattu, haka kawai aka yi. Ta rubuta cewa lalle wannan labarin ta rubuta akan Abu Uban Dawaki labari ne wanda ta buga ba tare da yin binciken da ya dace a yi ba akan labari kamar a buga shi. Don haka ta ce tana neman gafara ga Abu Uban Dawakin da kuma neman gafara ga jama'ar da ke karanta ta. Ta ce wai tuntuɓe ne ta yi, ta ce a yahe mata, ɓacin rana ne. Al'umma ta tabbatar da cewa abin da aka faɗi kan Abu Uban Dawaki makon da ya gabata ƙarya ce aka yi. An yi sulhu, an sasanta, an ba Abu Uban Dawaki hankuri, ya janye ƙara. Ya ce amma ka a ƙara, a kiyaye. To daga nan kuma ni sai a makon gobe.